Wannan rana ya kamata a kira ta da suna Yawmun Nasri. Ya kamata mu kira ta da suna Yawmul Izzi. Rana ce ta ɗaukaka ga dukkan raunana masu faɗa da zalunci. Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana cewa su waɗannan Yahudawa, kamar yadda na faɗa ɗazu, wa qadaina ala bani Isra'ila, Allah ya ce na hukunta akan bani Isra'ila fil kitabi, a Alƙur'ani, la tufsidanna fil ard, za su yi ɓanna a bayan ƙasa, ko kuma za ku yi ɓanna a bayan ƙasa, marrataini, so biyu. To sai Allah ya raba, ya ce fa iza ja'a wa'du ulahuma ba'asna alaikum ibadan lana uli ba'asin shadidin fajasu hilal diyar. Idan lokacin na farko ya zo, za mu aiko muku bayinmu masu ƙarfi wanda za su bi gida-gida su tarwatsa ku baki ɗaya. An yi wannan ya gabata. Waɗanda suka san tarihin Musulunci yawanci suna ɗauka akan abin da ya faru lokacin halifancin Sayyidina Umar. Waɗanda kuma suke ɗaukan a zamani suna ɗaukan abin da ya faru lokacin Hitler. Wannan dai ya riga ya wuce, koma wanne ne. To amma wanne ne na gaba? Sai Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa wa kana wa'adan maf'ula, wannan alƙawari ne wanda tabbas sai ya auku, in ji Allah. Allah ya ce fa iza ja'a wa'dul ahira, idan lokacin na biyu ya zo, na ƙarshe wanda za a tarwatsa su, liyasu'u wujuhakum, Allah ya ce zan muku haka domin in munana fuskar ku, waliyadkhulul masjida kama dakhaluhu awwala marra, kuma muminai su shiga masallaci kamar yanda suka shiga masallacin a ƙasa a lokacin farko, lokacin halifacin Sayyidina Umar. Allah ya ce waliyatabbiru ma alau tatbira, kuma su rushe su shafe duk abin da kuka fa kafa na zalunci. Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar da wannan domin yau yaƙin da ake yi ya nuna Isra'ila ta san cewa ƙarshenta ya riga ya kusa. A cikin Bible, idan mutum ya duba a cikin Luke Sura ta 21 aya ta 28, za ka ji inda Annabi Isa, aminci Allah su tabbata gare shi, a Bible yake cewa, "So when all these things begins," lokacin da hayaniya ta fara faruwa irin wannan, Isra'ila ta tsokani wannan, ta tsokani wannan, ta takali wannan, ta jawo wancan, ya ce to a wannan lokacin a stand, ku bani Isra'ila masu imani da gaske, ku miƙe. And look up, ku ɗaga kanku sama, for your salvation, domin ku nemi Allah ya kankare muku zanubanku, in ba haka ba to ƙarshen ku ya riga ya zo. Wannan yana nan a cikin Bible. Saboda haka wannan abu bishara ne ga muminai, albishir ne ga muminai, in Allah ya so da ƙarshen wannan ƙasa ta zalunci na Isra'ila ya zo. Jinin da suka zubar na bayan Allah waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba, tsakanin mata da maza da manya da yara da jarirai da masu ciki da musulmi da kiristoci a Gaza, to ƙarshen su ya zo. Wajibinmu mu taimaki Jamhuriyar Musulunci ta Iran da addu'a. Wajibinmu mu sa su a addu'o'inmu na kunuti a sallolinmu. Kuma a wannan kafa zan yi amfani da wannan dama na jinjina ma Sheikh Dr. Ahmad Gumi, wanda shekara 2 kenan da ta wuce yake magana akan irin wannan haɗin kai na al'umma da kuma ƙoƙarin taimakon raunana, ba tare da tunanin nan aƙida kaza, wannan mazhaba kaza, wannan makaranta kaza ba. Allah ya nuna mana ƙarshen wannan zalunci na bani Isra'ila da suke yi a wannan duniya. Allah ya rusa su, Allah ya ba Jamhuriyar Musulunci ta Iran nasara kan wannan azalumai.